Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. باك ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan juma'a mai albarka, wanda ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi mai girma mai daraja, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wanda muna fasali na bakwai, wanda yake mana bayanin halatuhu sallallahu alaihi wasallam fi daruriyat, halin manzon Allah da yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake kasancewa fi daruriyati, cikin abubuwa na larura. Ad-daruriyat, kamar yadda muka yi bayani, su ne abubuwan da mutum bai iya rabuwa da su kwata-kwata, dole yana buƙatan su, kaman cin abinci, kaman bacci, kaman shan ruwa, kaman shiga bayan gida. Waɗannan duka daruriyat ne. To a cikin irin waɗannan daruriyat ɗin, ya halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Malam sai ya ba mu abu akan guda biyu, bayani akan abu guda biyu: al-ghiza'u wan nawm, yawan cin abinci da yawan yin bacci. Ta yanda malam yayi mana bayani cewan wato yawan cin abinci yakan kawo khusaratun bacci, da yawan cin abinci sukan kawo khusaratun nafsi da galabati shahawati, yawan sha'awa, da yanda kuma kwakwalwar mutum za ta toshe, da yanda zai zama na mutum yana da rauni, bai da wani kuzari, bai iya tashi yayi abin da zai amfane shi saboda yawan bacci da yawan cin abinci. To bayanin da malam yake so yayi anan, kaga waɗannan abubuwa ne da suka shafe mu dukkan mu muna yi. Manzon Allah ya kasance yana karanta abubuwa guda biyu ɗin nan. Manzon Allah yana karanta bacci, yana karanta yawan cin abinci. Wancan satin mun dan yi bayani. Malam sai ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance qad akhadha min hadaini alfannaini bil aqalli. A wannan fannoni guda biyu, bacci da yawan cin abinci, manzo Allah sai ya riko da kaɗan ɗinsu. Annabi baccinsa bai da yawa. Kai ta kama ma manzo Allah ya ce tanamu aini wala yanamu qalbi, wato idona ne yake yin bacci amma zuciyana baya bacci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa zaka ga annabi yana iya yin bacci irin wanda kai yanzu in kai a ka'idan wannan baccin sai kai alola. Daga ran da muke zaune da kai anan, ka ɗauka ina cikin huɗu ba, lokacin da muke huɗu ba sai bacci ya kama ka, sai ka kama hadda munshari, a kana munshari. To a ka'ida shine in ka tashi sai kayi alola, saboda baka sani ba zai iya yiwuwa kayi tusa ko kayi wani abu, yarhamukumullah. Amma shi manzo Allah, sahabbai suka ce zamu ga annabi yayi bacci har mu ji munsharin manzon Allah, amma manzon Allah yana tashi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga sallah kawai, ba zai sake alola ba. Saboda me? Tanamu ainuhu wala yanamu qalbuhu, idansa ne yake rufuwa amma zuciyarsa ba ta rabuwa da Allah sallallahu alaihi wasallam. Haza malam ya haka, haza ma la yudfa'u min siratihi, ƙarancin wato baccin manzon Allah da ƙarancin cin abincin annabi abu ne da ba za a iya kore shi cikin tarihin manzon Allah ba. Wa huwa allazi amara bihi, za ga manzon Allah shine ma yayi umarni da karka dinga yawan cika cikinka, karka dinga yawan bacci. Wa habba alaihi, manzon Allah ya kwadaitar mu dinga yin haka. Alhamdulillah, Allah ya ba mu ruwa mai albarka. Allahumma inna nas'aluka khayra wa khayra ma fi wa na'udhu bika min sharri sharri. Wa habba alaihi la siyama birtibadi ahadihi ma bil akhar, musamman an hada ɗaya da ɗaya ma. Sai malai fara barkuji yace haddasana Abu Ali as-Sadafi al-Hafiz bi qira'ati alayhi qala haddasana Abu al-Fadl al-Asfahani qala haddasana Abu Nu'aym al-Hafiz qala haddasana Sulaiman ibn Ahmad qala haddasana Abu Bakr bin Salim qala haddasana Abdullah ibn Salim qala haddasani Muawiyah bin Salim anna Hayy bin Jabir haddathahu an al-Miqdam bin Ma'adi yakrab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzan Allah ya ce ma mala abnu adama wi'a'an sharran min badnihi, dan adam bai taba cika wani abu wanda wannan abin kaman cika kwasfansa ba wanda ya fi sharri irin cikinsa.
Manzo Allah ya ce ba abin da ɗan adam zai cika ya zamana wannan abin ya zama masa mafi sharri irin cikinsa. Manzo Allah ya ce hasbu bunu adama ukulatin, a wata riwaya luqaimatin. Manzo Allah ya ce waɗansu ɗan abubuwa kaɗan da za a ci inda ɗan adam yana da wayo ya gane waɗannan abubuwan sun ishe shi. Yuqimna sulbahu, wanda waɗannan ɗan abu da ya ci kaɗan ɗin ba sai ya cika cikinsa ba, za su tayar mai da komaɗan gadon bayansa. Fa in kana la mahalatan, amma in ya zama ma dole sai ya ci abincin yadda yake so, manzo Allah ya ce to ya raba cikinsa gida uku. Fa sulusun, ɗaya bisa ukun cikinsa li da'amihi, ya sa abincinsa. Wa sulusun, ɗaya bisa ukun cikinsa li sharabihi, ya sa ruwan shansa. Wa sulusun, ɗaya bisa ukun cikinsa li nafasihi, saboda numfashinsa, an nafasu numfashi. Ma'ana manzo Allah yana maka umarni, duk wanda zai ci abinci ya raba cikinsa gida uku. Ciki kashin farko abinci, kashi na biyu ruwa, kashi na uku numfashi, in ji manzon Allah. Ya ce wali anna kasratan naumi min kasratil akli, abin da yake jawo yawan bacci, in kaga kana yawan bacci ka rasa yanda zaka yi kullun cikin bacci, to min kasratil akli wa shurbi, saboda yawan ci da sha da kake yi ne. Qala Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri ya ce bi qillati da'ami, da ƙarancin abinci ne yumlaku saharul laili, ake mallakar rashin bacci da daddare. Wanda duk baya son yayi bacci da daddare, yana son ya tashi ya yi nafiloli, yayi karatun Qur'ani, ya yawaita addu'o'i, to ya karanta cin abinci. Wa qala ba'du salaf, wasu daga cikin malamai bayin Allah magabata suka ce la ta'kulu kathiran, kar ku dinga cin abinci da yawa, fatashrabu kasiran, zai sa ku ku dinga shan ruwa da yawa, fatarqudu kasiran, zai sa ku kuma ku dinga yin bacci da yawa, fatakhsaru kasiran, yawan bacci da yawa kuma zai sa ku ku yi asaran alkhairai da yawa. Wa qad ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga manzon Allah annahu kana, manzon Allah ya kasance, annahu kana ahabbu da'ami ilaihi, abincin da manzon Allah ya fi so sallallahu alaihi wasallam ma kana ala dafafin, abin da ya zamana abincin da jama'a suka yi yawa. Kaga yanzu kamar mu zaka ga mun saba da wani abu, kai ka rasa a boko ne ya shige mu ko me, mutum a gidansa zaka ga an kawo mai ai ga kwanan mai gida, a sa maka ga kwanan yara, kai kadai kake cin abinci. To manzo Allah shi ya fi son abincin da zai zamanto ala dafafin, jama'a su taru, wannan ya sa hannunsa, wannan ya sa hannunsa, albarka ta yi yawa. To manzo Allah sai ya ci kaɗan sai ya tashi. Irin wannan abincin manzo Allah ya fi so. Kaman al'adar da za ku ga yana faruwa a yankin mutanenmu na Maiduguri, in ba yanzu ba, amma da za ku ga Maiduguri sun fiye wannan al'ada. Mutum zai ga gidansa a nan, saboda su sun daɗe da musulunci da sanin addini, za ga mutum ga gidansa, za ka ga an fito masa da abinci. Kawai in ya zo zai sa a tire, wanda bai ma san shi ba ya zo shigewa, shi ma sai ya zo ya zauna, sai ya ci ya ƙoshi. Wani ma wanda bai da abincin da zai ci a gidansa ya zo shige wannan ƙofar gidan, an fito da abinci ya ci, ya ƙara shige wancan ƙofar gidan an fito ya ci. A ranar a haka zai wuni ya ci ya ƙoshi, wannan ya fito da shi, wannan ya fito da shi, jama'a su taru su ci. Wannan ba ƙaramin al'ada ba ne na alkhairi. Kuma har yanzu mutanen Maiduguri da mutanen yankin Yobe da wani guri yankin cikin Mubi Mubi zaka ga suna wannan al'ada. Mu ma da a nan ana yi, zaka ga mai gida ya sa an fito masa da abincinsa, makwabtansa su zo, almajirai kaga sun zauna a gefe. Su ma za ga da kusan zaka iya cewa baran almajirai yakan ragu ma, musamman bayan isha'i. Zaka ga kawai sun san nan maciyan mai gida wane ne, zai fito da abincinsa, wancan mai gidan ma zai fito da shi, wancan ma zai fito da shi. Idan sun ci sai su tura wa almajiran su ma su ci, sai kaga alkhairi yayi yawa. To irin wannan abincin manzo Allah shi ya fi so, ma kana ala dafafin, abin da ya zamanto mutane hannun mutane ya masa yawa, sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisin nan daga sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, tace lam yamtali jawfun nabi sallallahu alaihi wasallam shaba'an. Wato cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cika ba saboda koshi kabbutun da annabi yake. Matarsa ce fa, manzon Allah bai taba koshi ba, wai a kawo abinci ya wanke 10 ya tsoma 5 sai ya ji yayi nak irin yadda muke yi. Nana Aisha tace manzon Allah bai taba haka ba, bai taba cika ba cikinsa. Wa annahu kana fi alihi, annabi yakan kasance a cikin iyalansa, la yas'aluhum da'aman, annabi baya tambayan su abinci. In ya shigo shi dai ya sauke haƙinsa, amma in ba su kawo mai abinci ba sallallahu la ilaha illallah. Ina irin annabi? Kai yanzu ka je gidanka kawai ka zauna wajen matanka sai kai shiru, in ta kawo maka abinci shikenan, in bata kawo ba ai in ta yi latti ma an ka dinga masifa ba.
Ba ni na siyo abincin nan ba ne, ya kamata ki ɗauko. Annabi baya haka. Shi in ya zauna sai ya shiru abinsa, ba sai ya ci gaba da harkokinsa, ba zai ce komai ba. La yasaluhum da'ama, ba zai tambaye su ba. Wala yatashahahu in ad'amuhu sallallahu alaihi wasallam. Wala yatashahahu, annabi sallallahu alaihi wasallam baya kwaɗayi ka ce a wannan abin kwaɗayi ne ku bani, baya haka. In ad'amuhu, in sun kawo abincin sun bashi, akala sai ya ci sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ad'amuhu, duk kuma irin nau'in abincin da suka bashi, annabi baya raina abinci, kabila sai ya karɓa. Sabanin ni da kai, a yau bana son ku yi min tuwo, shinkafa da miya nake so da naman kaza da salad. Washe gari in ta yi wannan kuma sai ka ji ka ce a'a, ba shi nake so ba, tuwo nake so, miyan kuɓewa da kaza misali, irin wannan. To manzo Allah shi baya haka. Duk abincin da suka bashi, wa ma ada abu, abin da duk iyalinsa suka dafa suka bashi, kabila sai ya karɓa. Wa ma saqauhu, abin da duk suka kawo na sha suka ba manzon Allah, shariba sai ya sha. Annabi baya mita. Ka la ilaha illallah muhammadur rasul. Wato malam, manzo Allah manzo Allah ne, manzo Allah annabi Muhammadu ne. In kana lura da yadda manzo Allah yake zama da iyalinsa da yadda yake zama da sahabbansa, sayyidina Anas bin Malik ya ce na hidimta wa manzo Allah tsawon shekara 10, amma manzon Allah bai taɓa ce min, Anas, me yasa ka yi kaza? Ko kuma manzo Allah ya ce masa, Anas, me yasa ka bar kaza? Yace kai, annabi bai taɓa ce mun uffin ba. Uff, kun san uff? Annabi bai taɓa gaya masa ba saboda rahama irin na manzo Allah. Matansa haka yake. Wata rana manzo Allah yana zaune, sai da tuna Ummu Salama radiyallahu anha, matan annabi, sai ta ba wata kuyangansu dan zogale kaman wani abu haka a cikin tasa. Annabi yana ɗakin Nana Aisha, sai ta ce ki kaiwa annabi. Da ta je ta kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha sai kishi ya kama ta, ya ana ɗaki na wata za ta turo maka da abinci? Tana tashi, kwanan da yake akushin da yake hannun kuyangan Nana Aisha sai ta mangare shi haka, fau, ya faɗi, sai ya karya a ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka kaddara kai ne, ka suranta kana da mata biyu, kana ɗakin matanka, kana ɗan cikin jin yunwa, uwar gida sai ta turo da abinci wajen amarya, ta ce a kawo wa mai gida. Ita kuma amaryan kawai haushi ya kama ta, abincin nan sai ta barar. Ya za ka yi? Abinci na kika barar, a kawo min nawa? Kaga za ka yi ta bayani da surutai. Manzo Allah sai yi dariya. Annabi sai ya ɗauki abincin da aka zubar a ƙasa da kwanan sai yana tattarawa. Annabi sai yana cewa, gharat ummukum, gharat ummukum, mahaifiyarku ce ta yi kishi, mamanku ce ta yi kishi, kishi ne ya motsa mata. Manzo Allah sai ya ce to yanzu tunda kin barar, abin da za a yi, hati sahafatan ukhra linu'awwida darrataki anha, je ki kawo mana wani akushin daban, saboda kishi yake da kika karya mata akushin nan, ita kuma mu mayar mata, ko da ban ci abincin ba dai a mayar mata da kwananta. Ka duba rahama irin na manzo Allah, yadda yake tausan iyalinsa. Manzo Allah ya kasance yana zama a cikin iyalinsa. Nana Aisha ta ce in manzo Allah ya taso, saboda tausayi irin nashi, sai ya ɗauko, kun san da ba su da madubi, madubinsu shine a ɗebo ruwa sai a ajiye shi a cikin ƙwarya, in ruwan ya kwanta ya garau, in kai haka za ka ga fiskanka a ciki, to shine madubinsu. Nana Aisha ta ce nakan kawo manzo Allah haka sai ya duba, in gyara wa manzo Allah gashinsa, in tsilala masa turare a tsakiyan kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan yana kora wancan maganan kwarkwatan ko? Saboda ita iyalansa ga abin da take faɗa, muna gyara wa annabi gashi, in mun gyara gashin kuma mu sa mai turare. Lokacin da manzon Allah zai yi aikin hajji ma sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce na kasance ina kallon gurbin turare akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alamun turare da nake zuba wa manzon Allah, saboda manzon Allah yana da ƙanshi, haka yake. Wannan sai sa za ku ga malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi, suna koyi da annabi gurin sa turare. Da ka iya zuwa gurin shehunan mun nan, in ka shiga ɗaki za ka iya samun turare ya fi kala 30. Akwai maulan mu shewa almiskin Muhammad Faida radiyallahu anhu, shi almiskin Maiduguri, shi al'adansa in ya tashi zaka ga shi turare, yanzu ba ni da kai mun tashi muna yin haka mu fesa ba, ko in irin na ɗan zubawa mu goga bi haka. Shi almiskin in an kawo mai turare, in ya gama sa alkyabbansa, kwalban yake ɗauka sai ya haka ya tuttuɗa a jikinsa, ya tuttuɗa. In ya zo ya shige layin nan, sai ka fi kusan minti 20 kana jin ƙanshinsa, sai ka tabbatar shi almiskin ya shige gurin nan. Ba don komai ba, don koyi da annabi Muhammadu. A turare in zai gaisa da kai, Maulana shi almiskin radiyallahu anhu zai yi haka, Zai shafa turare a hannunsa mai ƙanshi, saboda me? Kai ma in ka gaisa da shi wai yana son ka ji daɗi, kar yayi abin da zai ɓata maka rai. Haka yake radiyallahu anhu. To haka waɗannan bayan Allah suke. To haka ake son mutum ya zamanto manzo Allah yanda yake kasance, tare da cewa manzo Allah fa shi ko ba turare Allah ya halicce shi, shi mai ƙanshi ne. Tun daga Ummu Sulaimin ta kasance tana katsan gumin annabi. Annabi yana bacci, annabi mutum ne mai yawan gumi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga Ummu Sulaimin yana bacci tana katsan guminsa, sai ya ce, Ummu Sulaimin, me zaki da shi? Ta ce, ya Rasulullahi, mun kasance turarenmu na mata idan mun zo muna da wani sirri da sauran ƴan uwanmu mata ba su da shi, sai mu katsu guminka sai mu sa a cikin turaren, in mun je turaren mu duk sai na kowa ƙanshi. Manzo Allah ne zai shige layi, yana shigewa zaka ce lallai manzo Allah ya shige nan. Kuma annabi in ya ajiye hannunsa akan yaro haka sallallahu alaihi wasallam, sai yaron yayi sati sati ya juyo kansa yana kanshi saboda annabi Muhammad ya taba shi. To wannan irin halittar da Allah da wanda Allah bai da kamanta, ita ce za a ce tana da kwarkwata. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk da an ce wanda suka ce batun kwarkwatan yanzu sun fara fitowa suna cewa su ba shi wanda ya jingina annabi kwarkwatan ba wai ya jingina wa annabi kwarkwata bane, yana hakaito maganan da wai su masussuka suke faɗa ne. Su masussuka yan qur'aniyun shi yake wa raddi, shi bai yadda annabi yana da kwarkwata ba. To alhamdulillah, ai mu haka muke so, ku yadda annabin bai da ita, dama mu burin mu kenan. In kuma ya tabbata hakan ya faɗa, mu hakan muka fi so ya zama na bai faɗa annabin yana da kwarkwatan ba, hakan muka fi so wallahi. Da aka yan uwa mu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama annabi. Kamar jawabin da muka yi a huɗu ba, kar mu mai da lamarin manzan Allah ya zama siyasa a tsakaninmu. A wannan bari mu yi ƙoƙari mu jona masa ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza. Akwai maganar da zan faɗi ta anan wanda na so in faɗi ta cikin huɗu ba, wanda wannan maganar Allah ya sani, gani a cikin ɗakin Allah, Allah kuma shine shaida. Lokacin da aka yi abin da aka yi na ƙadiyar Abdul Jabbar, kafin a zauna da Abdul Jabbar, wallahi Allah shine shaida, wanda muka yi haka da su suna ji, babu irin yunkurin da ban yi ba lokacin ina Abuja ina zaune, babu irin yunkuri da ban yi ba na cewan ganin Abdul Jabbar maganganun da ya jingina wa manzon Allah ya fito ya tuba, ya janye waɗannan maganganun. Saboda me? Mu muna yaƙansa ba dan wata manufa ba ne, wallahi ba dan wata manufa ba. A zaton mu ya saba wa Allah da manzon Allah, kuskurensa muke yaƙa ba haddin zatinsa ba. Ko da yana da kuskure kuma a baya yana da wasu alkhairan da ba za mu manta ba. Sai ya zamana muna ta ƙoƙari Abdul Jabbar ya fito ya janye wannan bagayani. Akwai wasu daga cikin na kusa da shi wanda muka dinga waya da su. Wansa Sidi Musa Alƙasuwi ne, wallahi tallahi sai da muka yi waya da shi lokacin ina Abuja na kira shi. Muka yi ta neman shawarwari ya za a yi waɗannan facin da aka samu da gap ɗin nan da aka samu Abdul Jabbar ya gyara shi. Ana haka kuwa kwatsam Abdul Jabbar sai ya fito sai ya ce wannan magana in an fahimce shi a zagin annabi ne, to wani abu yake da shi, wani gata yake da shi sama da annabi in dai zai zamana a ce ya zagi wanda shi ne gatansa. Ya ce yana shaidawa Allah, yana shaidawa manzon Allah, yana shaidawa mutanen duniya ya janye wannan kalaman nasa ya tuba. A ranan Allah kaɗai ne ya san farin cikin da na yi, Allah kaɗai ya san farin cikin da na yi, wanda ina jin maganansa immediately na yi karatu, karatun yana nan, yana nan. Wasu ganin wai cewa muna da wani gaba da shi, ba wani gaba. Karatun yana nan, muka zauna na yi karatu na ci alhamdulillah tun da ya fito ya janye kaza kaza, magana ta shige. A lokacin har muka ɗauko wani mutum da aka taɓa kama shi a ƙasar Murtaniya ya yi irin wannan abin. Malaman Murtaniya suka ce to a ƙa'ida dokokin da muke amfani da shi ba dokokin musulunci ba ne, amma me kaza, mutumin ya fito ya tuba, bayan ya tuba suka sake shi ya tafi. Muka yi murna da tubansa. Abin takaici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba a mugun sarki sai mugun bafaji. Wasu da jikinsa suka ziga shi, suka ziga shi, suka sa ya janye wannan tuban da ya yi. Suka ziga shi suka sa ya janye wannan tuban. Da wasu daga cikin lauyoyi wanda kuma suka ha'ince shi, ya zama na yau duk babu su akan kes ɗin, suka ha'ince shi suka ce ya dawo ya ci gaba, ya yi israri akan abin da ya faɗa, ya janye tuban da yi. Bayan ya janye tuban da ya aka zo za a yi muƙabala, ba irin yadda ba mu yi ba, mun ba su shawara. In za a yi muƙabala da bawan Allah nan, wallahi zaman minti 5 ne an ƙure shi ya faɗi. Kar ku bari a yi muƙabalan nan ya tabbata akan tubansa, in an yi zai faɗi. Muka gaya musu suka ƙi. Aka ja ka yi muƙabalan nan.
Bayan an yi muƙabalan nan me ya faru? Abin da muke gudun shi ya faru, saboda mun san za a ƙure shi. Magana ce ka ce Muslim ya rawaito, Bukhari ya rawaito. Bukharin nan gidan kowa akwai shi, akwai shi a kasuwa. Muslim ɗin nan gidan kowa akwai shi, akwai shi a kasuwa. In an ɗauko aka ce buɗe nuna, za ka iya nunawa. Maganganun ba su da kyau ne, da mun danna muku kun ji irinsu suna nan. Ba ma son mu ƙara fama wa mutane wannan ciwon, sai yasa ba mu so maganar da ta riga ta shige ba a ƙara dawo mana da shi wannan karan. Da haka yan uwa waɗanda kuke kiran kanku yan ɗariƙa, ku lura da kyau. Wannan mutumin Lawan Triumph ya yi wa manzan Allah su'ul adabi, ya yi wannan abin, ya yi su'ul adabi. In za ku yaƙe shi, ku yaƙi su'ul adabinsa, kar ku ce kuna yaƙansa ne don a matse shi a fito da Abdul Jabbar. Inda wani hanyar da kuka san za ku taimaki Abdul Jabbar, wani hanya daban, amma kar ku siyasantar da lamarin annabi. Ya yi su'ul adabi wa manzan Allah, mu tsaya mu yaƙe shi kawai, ya yi su'ul adabi wa manzan Allah. Amma in ka tage za mu tambaye ka, to za mu ce ɗauko mana maganganun da Abdul Jabbar ya yi, sai ka ba mu amsa a kai. Saboda ya mun tanna karatun mutukan mu suna nan, ba ɓoyayyu ba ne, suna nan. Abin da Abdul Jabbar ɗin ya faɗa ba ɓoyayyu ba ne, suna nan. Ka ba mu amsa a kai, ka danna shi mu ji meye ansan ka, wani kariya ka ba annabi tukunna. Amma ya zamana mun siyasantar da lamarinmu, mun zo muna ta abin nan, kuma abin da muka daɗe muna faɗa, so nawa muka daɗe muna gaya wa 'yan uwanmu, mutanen nan 'yan izala maƙiya annabi ne. Amma an fito sai a ce mana a ai ba maƙiya annabi ba ne. Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi ya sha faɗa, mutanen nan maƙiya manzo Allah ne. Mun sha faɗa, mun gaya muku ba su da alaka da annabi. Amma sai a ce mana a'udhu billahi, ba maƙiya annabi ba ne, suna tace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga irin halin masoya annabin da kuke cewa yau, tunda kun ce musu masoya annabi ne, ga abin da suka yi, ga abin da suka jingina wa manzon Allah na kwarkwata. Sai sa ita tafiyan nan tafiya ce ta Allah. In mutum zai tsaya saboda Allah ka tsaya, in duk duniya za a ƙi ka, in ka san kana gan gaskiya ka tsaya kan gaskiyanka kawai. Kafan mu ta daina rawa, ta daina rawa. Dan izala bai da alaka da kaunan annabi wallahi, bai san annabi, bai san annabi. Dole sai an karɓa haka kawai. In ma ba za ka karɓa ba ma ruwanka, amma dai bai san annabi. Kuma wannan alamu ne sun fara gwada muku. Kuna cewa masoya annabi ne, gashi suna gwada muku annabin da kuke faɗa yana da kaza, yana da kaza. Da haka in za a karɓi gaskiya, a karɓi gaskiya, ba kawai a zo ana magana ba kuma shikenan washe gari an gama. Yau siyasar ta nuna cewan a nuna sun cewa annabi kaza, sun ce annabi kaza, washe gari kuma yayi mu ganku a masallatan su kun je lakcan haɗin kai. Ba mu ki haɗin kai ba, amma da waɗanda ba sa kafarta mu. Duk ɗan izalan da baya kafarta mu, alar rahabi wa si'a, muna murna da shi yayi izalansa, ala raka taki gona. Mu dai da mu da ita mun mata tofin alatsi ne, ba albarka a cikinta. Amma in za ka yi ka yi, amma kar ka kafirta mu. Amma in ka kafirta mu ba za mu bi ka sallah ba wallahi. Kuma in ya zama da baka son annabi sai mun faɗa. Sannan ban ga hikima ba cikin cewa mutanen nan ba su son annabi, ka ce wai suna son annabi. Mutanen da duk abin da ka jingina wa annabi na girma, dan izala sai ya kushe. Su waye ne da Allah a cikin mu? Yan ɗariƙa ne suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawali a tsaye, ko su suke faɗa? Su suke faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kaza a tsaye, su kawo sunan fitsari su jingina wa annabi. Ba sa iya hakaitan hadisin da irin ma'anan da malamai suka bashi, sai su hakaitar haka don su ci mutuncin annabi. Su waye masu cewa iyayen manzo Allah suna wuta? Mu ne ko su ne? Su masu cewa manzo Allah mutum ne kaman su? Su waye masu cewa manzo Allah bai da albarka? Su waye masu kaza? Za a yi ta lissafo maka. Yau kuma shikenan kawai ya zama irin waɗannan abubuwan an danne su kawai, sai mu shigar da siyasa cikin lamarinmu. Waɗansu abubuwan mun fa sani, shehunanmu sun faɗe shi, littafi ya faɗa. Mas'alan nan ta cewan ba a bin wanda yake kafirta batijjani sallah, ba mas'ala ce fa da mu muka faɗa ba, mas'ala ce ta ɗariƙa gaba ɗaya, a rubuce yake a cikin littattafan ɗariƙa. Dukkan shehunan ɗariƙa ba su saba akan haka ba, duka ba su saba ba. Tun an zo ana irin wannan abubuwan sai ka rasa ina muka fuskanta, ina ake so a kai mu, ina za a ja mu, Allahu a'lam. Da aka yan uwa, dan Allah, mu yan ɗariƙa kar mu sa siyasar lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, siyasa akan lamarin manzan Allah ba za ta yi mana kyau ba. Mu bar wanda suke da siyasa su yi ta yi, mu mu riƙe annabi kankan, mu kare martabansa, mu kare darajarsa. Wanda ya taba annabi kawai mu taba shi ba dan siyasa ba, mu kare martaban annabi ba dan siyasa ba. Lawan Triumph da yayi wannan abu na taba darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu raddance shi ba dan siyasa ba, ba dan siyasa ba. In mun siyasantar da lamarin annabi, ina muku wallahi Allah ba zai bar mu ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa yan uwa su gane, Allah ya sa su gane girman kiran da muke yi, Allah ya sa su gane girman kiran da muke, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma saqahu shariba, abin da matan manzo Allah suka shayar da manzo Allah zai sha. Yace wala yutaradu ala hadha bi hadisi Barira, ba za a katanga, wato ba za a yi, wato ba za a yi ta a ce wannan hadisin a masa a ya Rasulullah yutaradu a katangance shi da hadisin Barira ba, saboda akwai hadisin Barira baranyan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zamana bayan an yanta ta, sai ya zamana mijinta ya kawo nama, naman aka kawo wajen manzo Allah, sai aka ce wannan naman na Barira ne, aka bata sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kun san baya cin sadaka. Da aka kawo manzo Allah sai ya ci naman, sai ya ce wannan naman a wajen Barira ne yake sadaka, amma mu a wajen mu hadiya ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine malai yake faɗa. To hadisin nan da aka ce matan manzon Allah suna ciyar da shi da abin da ya samu, baya wannan hadisin baya tsare shi. Sai ya ce da kuma faɗin manzon Allah da ya kalli wata rana yana zaune sai yake cewa alam aral burmata fiha lahamun. Manzon Allah ya kalli wata tukunyan ƙasa ka ya ce wannan tukunyan ƙasan ba nama ba ne a ciki, ku kawo mun mana. Tunda an faɗa an ce a'a ai annabi baya tambayan iyalansa, to a nan me yasa ya tambaye su ya ce ba nama ba ne a cikin nan, ku kawo mun? Sai malai ya ce a'a ka ji dalili. Yace izla alla sababa su'alihi zannuhu sallallahu alaihi wasallam itiqadahum annahu la yahillu lahu. Abin da yasa manzo Allah ya tambaye su saboda yana ganin su sahabbansa suna itikadin cewa wannan abin bai halatta manzon Allah ya ci ba. Fa'ara da bayana sunnati, annabi sai ya ƙoƙarin ya bayyana musu sunnansa. Izra'ahum lam yuqaddimuhu ilayhi, saboda ya ga ba su kawo masa ba, ya nuna musu cewa lallai yana ci ba yanda suke tunani ba ne. Ma ilmi annahum la yastasiruna alaihi bihi, annabi ya san kuma ba za su taba zaɓen wannan abin a kansa ba. Fasaddaqa alaihim zannahu, annabi ya gaskata musu zatansa. Wa bayyana lahum ma jahiluhu min amrihi, manzo Allah ya bayyana musu abin da suka jahilta. Sannan an samu Luqmanul Hakim, Luqmanul Hakim wanda an ce Luqmanul Hakim wasu suka ce annabi ne, wasu suka ce ba annabi ba ne. To Luqmanul Hakim din wanda Qur'ani ya baya mana bayanin sa, yana gaya wa ɗansa ya ce, amma nan din ba wai Qur'ani ba ne, amma dai Qur'ani ya mana bayanin Luqmanul Hakim. Yana gaya wa ɗansa ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, idan tala'atil ma'idatu, idan ka sake cikinka ya cika, namatil fikratu, tunaninka, kwakwalwarka da take tunani za ta yi bacci. Wa kharisatil hikimatu, sannan kuma hikimar da take cikin kwakwalwarka za ta kurumce, ba za ta amfane ka ba. Wa qa'adatil a'dha'u anil ibadati, gabbanka kuma za su zamanto sun zauna ba za su iya yin wani ibada ba. Wa qala Suhunun, Suhununu ya ce la yasluhu ilmu liman ya'kulu hatta yashba'a, ilimi la yasluhu, ba zai dace ba liman ya'kulu, ga mai yawan cin abinci, hatta yashba'a, har sai ya koshi. Kullun ka cika cikin ka kawai, to ba kai ba neman karatu. Dole ka dinga samun balancing. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya yafe mana abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya nan sai in wani sati Allah ya kai mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya gani daga wuri.